Bari in fara da bayyana dalilin da ya sa har rawan jiki nake yi idan aka gayyace ni garin Karshi. Gaskiya akwai dalilai da yawa har sun mayar da ni na zama kamar ɗan Karshi. Babba daga cikin dalilan dai shine Allah ya sa ƙauna da girmamawa da mutuntawa tsakanina da shi limamin wannan gari, Allah ya ƙara masa lafiya. Saboda haka da an ce kira daga gare shi, to bana ta baba. Kuma har na taɓa gaya wasu matasa da suka je cewa suna gayyata ta, na ce da sanin liman, domin in ba da yawunsa ba ne ba zan zo ba. Allah ya ƙara wa liman daraja. To, kun sani majalisin maulidi wuri ne wanda abu ɗaya ne abin tattaunawa a kai. Duk abin da za a tattauna zai koma ne ya dawo ya gangaro ya haura can ya tafi wajen wannan halara, wato ta manzan Allah. Watakila ba ku ji abin da na ce ba. Wato duk abin da za a faɗa, za a faɗi darajarsa ne da kuma dacewar a yaba masa, da kuma muhimmin abu shine dacewar a kwaikwaye shi. Allah ya saka da alheri, Allah ya ma manni a gidan aljanna. Wato shi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana da wani magani wanda shi wannan maganin duk wani ciwo da yake damun duniya, to Allah tabaraka wa ta'ala ya ba wa shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama domin ya magance wa duniya matsalarta. Don haka ma Allah tabaraka wa ta'ala ya ce bai aiko shi wani ɓangare na duniya ya bar wani ɓangare ba, bai ba wa mata ya bar maza ba, bai ba wa manya ya bar yara ba, bai ba wa Hausawa ya bar Fulani ba, bai ba wa Fulani ya bar Gbagi ba, bai ba wa ƙabilar Ibo ya hana Yarabawa ba, bai ba wa 'yan Najeriya ya hana 'yan Togo ba, bai ba wa 'yan Kotono ya hana 'yan Ghana ba, bai ba wa 'yan Afirka ya hana 'yan Asiya ba. A'a, ya aiko shi ne kafatan linnas. Dan Alkur'ani cewa ya yi, wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi. Wa ma arsalnaka illa me? Kafatan linnasi. Wa ma arsalnaka illa me? Kafatan linnasi. Allah ya ce ba mu aiko ka ba sai dan ɗaukacin mutane gaba ɗaya. In dai kai mutum ne, to Allah ya aiko maka Annabi Muhammadu. Idan ka ga mutum yana ƙin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, to ko dai bai fahimci shi mutum ba ne, ko kuma ba mutum ɗin ba ne shi. Amma in dai mutum ne kuma ya fahimci shi mutum ne, kuma ya fahimci irin wane ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, to an aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi sallama zuwa gare shi. Saura ka ce mun, to ai akwai waɗanda ba su yi imani da shi ba. To ai shi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ta inda ya gagari kowa kenan. Shi idan ka yi imani da shi, kana cikin al'ummarsa, Allah ya maka manni a gidan aljanna. Idan kuma baka yi imani da shi ba ma, kana cikin al'ummarsa. Don haka al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi sallama iri biyu ne: akwai ummatu da'awa, akwai ummatu ijaba.
Akwai al'ummar da su ake kiransu ku zo ga Annabi Muhammadu, ana ce musu ku zo, ku zo, ku zo, amma ba su ansa ba. Akwai kuma ummatul ijaba, al'ummar da sun riga sun ansa. Sai ka zaɓi ɗaya, ka zama cikin waɗanda suka ansa, kana ƙaunar shi, ka ansa da'awar shi, ko kuma kana jayayya da shi, amma dai har yanzu kana cikin al'ummarsa, ko ba ka so, kana nan a cikin ummatu da'awa. Mu muna gayyatanka, muna cewa zo ka fahimta, ba rigima a ciki. To amma ba dama a kira kowa a ce masa ga saƙo, sai ya tambaya ya ce, to me a cikin saƙon? To yanzu menene a cikin saƙon wanda ya zama magani ga bukatun duniya gaba ɗaya? Shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba shi tausayi. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Ba mu aiko ka ba sai dan ka zama tausayi ne ga duniya gaba ɗaya. Tausayi ga duniya gaba ɗaya. Wanda ya imani a tausaya masa, a nuna masa yadda zai tafi aljanna. Allah ya mamanni a aljanna. Wanda ya yi imani a tausasa masa, a kira shi da tausasawa, kaga an masa rahama. Wanda ya ƙi yin imani a gargaɗe shi, amma gargaɗi wanda zai fahimta. Sai aka ce wato ba mu aiko ka ba sai dan ka zama mubashiran wa nadhiran, sai dan ka zama mai albishir da gargaɗi. To anan idan an ce manzo Allah sallallahu alaihi sallama an aiko shi da rahama, to ina za mu samu rahamar? Za mu samu rahamarsa a koyarwar shi, a halayen shi. Domin halayen manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sai da Allah ya rantse a kansu, ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Wallahi lallai kai kana kan halaye masu girma. Sai malamai suka ce fassararsa la'ala dinin sha'anuhu azimin, wato kana kan wani addini wanda sha'anin wannan addinin babba ne. To ashe addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shine halayen ƙwarai. ‘Yan uwa, wajibi ne a gare mu mu nuna halayen ƙwarai a duk inda muke. Amma daga ina za mu fara nuna halin ƙwarai? In baka san inda za ka fara ba, Alhaji, in baka san inda za ka fara nuna halin ƙwarai ba, ala gafarta malam, idan baka san inda za ka fara gwada halin ƙwarai ba, to ka tambayi mata. Ka tambayi matan nan ka ce daga ina ya kamata mutum ya zama mutumin kirki? Sai ta ce a gaban matan shi. Ban ji ba. A ansa tambaya ta, daga ina mutum ya kamata ya fara zama mutumin kirki? Kun ji ko maza? Don Allah, in za ka je gida yanzu in an tashi daga maulidi, ka ratse ta wajen mai nama ka saya mata kaza. To yanzu ka zama masoyin manzan Allah. In baka gane ba, ka tambayi mata. Don Allah, marowacin miji, idan baka gane ba, idan baka gane ba, ka tambayi mata. Don Allah, marowacin miji masoyin manzan Allah ne? Kaga ashe yana da kyau namiji ya zama mutumin kirki. Ka fara daga iyalanka. Wallahi idan mu musulmai Muka zama mutanen kirki a gaban matanmu, za mu samar da 'ya'ya na ƙwarai. Kuma idan mun samar da 'ya'ya na ƙwarai, za mu samar da unguwanni na ƙwarai. Idan mun samar da unguwanni na ƙwarai, za mu samar da garuruwa na ƙwarai. Bari mu yi misalin halin kirki. Bari mu yi misalin halin kirki wanda Manzon Allah sallallahu alaihi sallama ya koya mana dangane da matanmu. Wato Manzon Allah sallallahu alaihi sallama, saboda kirkin shi ga matan shi, hatta mas'aloli sukan ba shi shawara su sa shi ya bar wannan abin da ya yi niyya, ya bar abin da ya yi niyya, ya dawo abin da suka sa shi. Ka san yanzu a ƙarshe kai in kana wa matarka haka, sai a ce wai mijin hajiya. Ba haka ba ne? Ba. Sai ya ce, to jama'a, kowa ya yanka dabbarsa, tunda ba za mu shiga garin Maka ba, mu yanka a nan Hudaybiya. To shikenan, sai ya shiga tentinsa. Bayan wani ɗan lokaci sai ya fito. Da ya fito sai ya ga ba a yanka dabba ko ɗaya ba. Sai ce, wayannan wane irin mutane ne? Shin kuna son azabar Allah ta sauko muku ne? Yaya zan muku umarni in ce ku yanka dabbobinku amma ku ƙi? Sai ya koma cikin tentinsa yana ƙunƙuni. Sai Ummu Salama matarsa sai ta ce, zo mana nawa, gaya mun mana, me ya dame ka har kake ɗaga murya haka? To nan kuma sai a ce wa mata su ma kuma ya kamata su koyi irin wannan. Idan mai gida ya dawo da fushi, kamata ya ki sauke masa fushin. Amma ka san wata a ƙarshe abin da take yi, idan mai gida ya shigo da fushi sai ta ce, to yau kuma da ni za a yi, yau kuma musibar aka kawo mun, wallahi na fi ka iya tsiya, yanzu nan sai in sauke maka. Tsakani da Allah ba mai yin haka? To kaji mata suka ce akwai, maza kuma suka ce suna nan. To kaga ita bata ce ya za ka shigo min da masifa ba, sai ta ce nawa, zo mana zauna. Haka ake tarban miji, hajiya. Haba nawa, zo mana zauna. Sai ki ɗauko shayi, sai ki ce ga shayi kaɗan sha. To kin ga hankalinsa zai kwanta. Sai ta ce ba ni labari, waye ya ɓata maka rai? Ce wayannan mutanen nawa, na ba su umarni su yanka abin yankansu, amma sai suka ƙi. Sai ta ce to, Allahumma salli ala alaika. Ta yi masa salati. Ta ce to amma ina da tambaya, kayanka naka kai? Sai ce a kaza idan mutum ya san ansar abu aka tambaye shi aka ce kayi kaza, ya ce na to bai yi ba. Sai ta ce to ai kai shugaba ne, ai kamata ya yi kai ka yanka naka, sai ka ga me za su yi. Ka fita yanzu daga nan, karka ce komai, karka wa kowa magana, kana zuwa ka yanka dabbarka, sai ka ga me zai biyo baya. Sai ce ai kin yi gaskiya. Yanzu an karɓi shawararwa mata, an karɓi shawararwa. To yanzu dan Allah yana shawara da ke? To kai me yasa baka shawara da ita? Ba dai zaka ce min bidi'a ba ce. Ka sa akwai masu saurin cewa bidi'a.
In ka ce kana shawara da matarka yanzu, sai ce biɗa ce. To ka gani, ita mace an ajiye ta ne don a yi shawara da ita, don ta zama partner, don ta zama abokiyan nutsuwa, don ta kwantar maka da hankali, don ta zaunar da kai, don ta sa ka ka gyara numfashi, don ta sa ka ka gyara tunani. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Ka samu nutsuwa a wajenta. To amma abin da yasa baka samun nutsuwa, baka cefane mai kyau ne. Alaga tawalan, tsakani da Allah, ka sa ko wani ya haddace ayan nan, arrijalu, ban ji ba, arrijalu alame alan nisa. Kaga kowane namiji ya haddace wannan, amma idan ya zo ya gaya miki sai ki ce, to meye a gaba? Ko nan ayat ta tsaya? Akwai wani abu a gaba. Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Kaga sai da kuɗi ba, alaga ta malam, sannan zaka zama ƙa'im, zaka zama mai bada doka, mai cewa ke kawo mun ruwan wanka da sauri. Amma baka kawo kuɗin cefa ne ba, to ba shi yasa kake hira da daddare akan kwana ba? Ka san abin da kai, ba ka son ka shiga gida da wuri sai ta yi bacci, saboda baka kai cefane ba ko ka kai rabi. Na gaya muku, in kuna son ku zama irin manzon Allah sallallahu alaihi sallama, to ku zama masu kirki a gidajen ku tukun. To saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi sallama sai ya fito ya karɓi shawararta. Yana zuwa ya soke raƙuminsa. Kafin ya waiwaya, ba wata dabba a tsaye, kowa ya sauke nashi. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan ya nuna maka halin manzo Allah sallallahu alaihi sallama na kirki a cikin mata. To ka dawo cikin yara, yaya halinsa na kirki a cikin yara ƙanana? Ka san abin da zai nuna maka ba mu da kirki dangane da yara? Ka bari sai ka je masallaci, yaro ya shigo sahu, babbe ya kore shi, ce kai dala ku koma baya. Alaga ta malam, ya kake koran su? Ya ce ai wasa za su yi. Wasa? To ya za a raba yaro da wasa? Ai tare suke. Kai lokacin da kana yaro so nawa kai wasa? Ka ƙirga mana mana. Zai kirgu? Ba zai kirgu ba. To ya za ka hana wani wasa? Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana sallah, sai aka dage, aka daɗe ba dago daga sujada ba. Sahabin da ya rawaito hadisin ya ce sai na ɗaga kaina in ga me yake faruwa. Ina ɗaga kai sai na ga Hassan jikan shi ya hau kan shi, ya mai da shi kaman doki yana sukuwa. Sallallahu alaihi wa sallama. Yaro ƙarami yana sukuwa akan a gadon bayan Annabi, yaro ƙarami. Sai mai rawaito ba. To za ka iya cewa ai wannan ya nuna biyayyar Anas ne. Sai mu ce da kai, to bari mu nuna maka cewa Anas ɗin yana yin ba daidai ba ɗin, amma ba a masa irin wannan tsawon ne. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi sallama ya kira shi ya ce, ya kai Unais, haka yake kiransa wani lokaci, wato ɗan ƙaramin Anas, ya kai ɗan ƙaramin Anas, maza maza ka je can ka yi min kaza da kaza da kaza, ka yi sauri, ina jiranka. Anas ya ce da na sha kwana ga na ga yara 'yan uwana suna wasa, ni ma sai na shiga cikinsu muka kama wasa. Manzo Allah sallallahu alaihi sallama ya jira, ya jira, ya gaji da jira, sai ya bi bayan Anas.
Yana shan kwana sai ya ga Anas a cikin me? A cikin yara ana me? Ana wasa. Ya manta da aiken manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To kafin ci gaba, to bari mu tambaya, saboda Allah, in kai ne me za ka yi? Kaji wani ya ce mari, wani ya ce bulala, wani ya ce kash. To amma shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, saboda halin kirki, da ya gan shi sai ya dubi yaran nan sai ya ce, "Assalamu alaikum." Sai suka ce, "Wa alaikum salam ya Rasulallah." Sai ya juya ya koma. Bai ce, "Anas, ya na aike ka baka je ba?" Anas ya ce sai na ji kunya, sai na fita a guje, na je wajen aikan na dawo. Kaga wannan ya fi bulala fa. Wannan koyarwa ce, ita kuma ba ta bukatan bulala, ba ta bukatan zagi, ba ta bukatan tsawa. Da yawa 'ya'yanmu suna koyan zagi ne a gidajensu, saboda wai ana so a koya musu daidai. Bari in koma wajen mata kaji. Idan tana sa 'yarta aiki, tana koya mata miya, sai aka ana zuba moɗa biyu na ruwa a ɗora a kan wuta, ita kuma yarinyar da take koya sai ta zuba moɗa huɗu. Yanzu idan ta zo ta gani, sai ka ji ta ce, "Ke duduwa, wannan akwai tsinanniyar yarinya, yanzu haka ake ɗora ruwan? In kin san ba za ki mun ba, ki bari mana, dama haka kike yi ko da yaushe na sake aiki." To yanzu nan an koya mata, an nuna mata kuskurenta ma tukun. To kun ga ba haka ake yi ba. Haka kuma maza kuke yi. In ka aiki yaro ya je bai yi daidai ba, sai ka dawo, "Kai Awwalu, shegen yaro, dan matsiyata." To yanzu barin tambaye ka, waye matsiyacin tukun, kai ne ko uwa? Sau da haka yanda ake yi shine muka gani a karantarwar manzo, ka sa ya fahimci ba daidai ba kawai, aikinka kenan. Awwalu, ba haka ake yi ba, Allah ya maka albarka, ga yanda ake yi. Shikenan. Gobe idan ya zo zai yi, ƙyale shi ya manta, ai a shekarun mantuwan yake. Idan ya sake maimaita ba daidai ba, sai ka nuna masa, Awwalu, ba a so a dinga maimaita ba daidai ba, jiya na gaya maka ga yanda ake yi, don Allah kar ka bari gobe in sake gaya maka, Allah ya maka albarka. Don Allah yanzu ɗanka in yayi ba daidai ba, ka ce Allah ya masa albarka. To in yayi daidai kuma me za ka ce masa? Na gode, Allah ya ma albarka. Wallahi ka tara iyaye 100, sai ka yi sa'a ka samu ɗaya wanda ya taɓa cewa ɗan da ya haifa na gode. Duk abin da ya yi maka kana ganin kawai to shi kenan, jika. Ko ba haka ba ne? Yanzu idan ka ce masa na gode, ka koya masa shi ma in an masa abin da yake so ya yi mai ya ce na gode. Kai matarka ma ba ka iya ce mata na gode fa, tsakani da Allah. Ta yi wahala ta gyara maka girki, ta sa me ake kiran shi ma? Yawwa, kaji spicy. Ta sa maka spicy mai kyau, tun daga kan kwana kake jin kanshi. Ka zo ka zauna ka ci, hadda cire hula ka ajiye a gefe, hadda ɗaukan kafa ka ɗora a kan ɗaya. Amma wai duk da haka ba za ka ce mata, kai uwar gida, gaskiya kin iya girki, na gode. Da kana cewa ka gode, gobe za a ma wanda ya fi daɗi. Ka ji abin da ta ce, wai haka ne. Allah ya sa mu dace. Kalmomi ne masu sauƙi, na gode, yi haƙuri.
Laifina ne, ba zan sake ba. Wayannan kalmomi baka cika jinsu a tsakanin miji da mata ba. Kai ka ce wa matarka laifinka ne, gani kake wai kuma yanzu ba to ta zama ba ita ce matar ba kenan. A lokacin ne za ka tuno lasfika ba ta yi. Ko ba ka ba? Saboda haka mu koyi wayannan kalmomi, mu koyi cewa na gode. Ka koyi cewa matarka na gode. Ke ma mijinki so da yawa zai yi woce fa ne iya ƙarfin shi, yana kawowa ko kallonsa ba za ki ba, ko ɗaga kai ki kalle shi ba za ki ba, yana cewa ga cefa ne, to a je mana, kai ka cika magana. To ai maganar kika newa. So da haka abin da ya kamata shine yana shigowa da kayan cefane a hannun shi sai ki tarbe shi, kai sannu da zuwa, Allah ya saka da alheri, kana ɗawainiya da mu, mun gode. To yanzu gobe dan a faɗi wannan maganar sai ki ga ya ƙara cefane, saboda yana jin daɗi ana cewa an gode. Haka idan kai ba daidai ba, ran da baka kawo ba, to farkon magana da za ka fara faɗa, don Allah ki yi haƙuri, na san kina da ƙoƙari, kina yin haƙuri, kikan jure ko ban baki ba, wallahi na yi buge-bugen, na yi buge-bugen, amma duk inda na buga sai a bugo ni. Ka san matsalar buge-buge kenan, ka buga a bugo ka. To da Allah ki yi haƙuri. Sai ka ji ta ce ba komai, aini zan san irin dabaran mu ta mata. To kuma ka gane fa, dama Allah bai ce ta ciyar da kai ba. So da ka duk ran da ta mace fa ne sai ka rubuta, kana samu sai a biya bashi, sai a zauna lafiya. Amma ka dinga mata dogon bashi, kuma ka gane bashin banki fa akwai interest. Da Allah tsaya a tambayi mata, bashin banki akwai interest ko babu? To a ita ma banki ce. Saboda to 1000 za ka bayar. To so da haka kenan kaga matsalolinmu idan da za mu kwaikwayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wajen gyaran gidajenmu, to za ka ga matarka in ta fito, saboda kana wadatar da ita, ba za ta dinga zuwa tana karɓar lafo ba. Akwai wannan kalmar ko? Lamfo ne ko lafo? Eh? Lafo. Ba za ta je ta karɓi lafo ba. Kana bata da wadata, me ya haɗa ta da lafo? Har jari ma ka bata don kar ta karɓi lafo. Amma wallahi wani namijin sai matar ta karɓo lafo, sai shi kuma ya lallaba ya lafe ta. To kaga akwai matsala ai. ‘Yan uwa, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama baya matsawa matansa. To na muku misali a gidan shi da cikin yara. To abokanai fa, abokanan hulɗarka, maƙotanka, ka lura da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba a taɓa ganin ya ci mutunci ko ya ci zarafin wani maƙocinsa ba, ko da ba musulmi ba ne. Ko da ba musulmi ba ne. Akwai wani yaro ƙarami ba Yahude, sai ba shi da lafiya. Sai manzo Allah sallallahu alaihi sallama ya je ya duba shi, ya zauna a gefen gadon yaron, yana shafa kanshi, yana cewa Allah ya baka lafiya. Ba musulmi ba ne fa.
Baban yaron yana tsaye yana kallon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana mamaki, domin da ya ɗauke shi maƙiyi, amma ashe haka yake wa yaron shi. Sai ya ce wa yaron nan da ya ga alamun zai mutu, sai ya ce, ka ce la ilaha illallah, ka cika da ita, zan maka shaida a lahira ka shiga aljanna. Sai yaron sai ya kalli baban shi, shi kuma baban jin daɗin abin da Manzon Allah sallallahu alaihi sallama ya yi wa ɗansa, sai ya ce, ati Abal Kasim, ka yi wa Annabi Muhammadu biyayya. Sai yaron ne ya ce, ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Yana faɗan wannan, shikenan ya cika. Wannan da yaƙi aka kawo shi musulunci, da zagi da rashin mutunci. To haka manzo Allah yake wa maƙotansa. Yanzu ana ta yawo ana faɗin baƙaƙen maganganu akan Manzon Allah sallallahu alaihi sallama daga cikin gida. Wai wani yana so ya gaya maka cewa ai kai ba ma ce ka ƙaunaci wannan mutumin ba, kai dai kawai ka yi masa biyayya. A alaga ta malam, yanzu don Allah mata, mu ɗauki matarka, kana shigowa ta ce, mai gida, daga yau ni fa tsakanina da kai ƙauna ta ƙare, amma dai zan ma biyayya. Eh, alaga ta malam, kana son wannan biyayyar kuwa? Ba ka so. Sai akwai ƙauna a cikinta. Manzon Allah sallallahu alaihi sallama bai ce, Allah bai ce aiko shi wani abu bane sai baiwa. Allah cewa ya laqad manna Allahu anil mu'minina, Allah ya yi wa muminai baiwa. Mecece baiwan? Iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim, tun da ya aiko musu manzo daga cikinsu. Ashe baiwa ce samun Annabi Muhammad. Da a ce lokaci zai ishe mu, za mu yi ta kawo misalai na kirki da halayen ƙwarai da za mu dinga amfani da shi a wannan zamanin wajen gyara zamantakewar al'umma, a daina samun tashin tashina da tashin hankali. Amma lokaci ba zai ishe mu ba, saboda kun san Allah ya maka manni a gidan aljanna. Wato kun san ina son mannin nan kar ya ƙare. To amma kuma dole na in tsaya, saboda liman ya gaya muku kwana na 4 a asibiti, sai dai kawai a ta ɗura min drip. Likitoci suka ce gajiya ta yi yawa, ka huta. Na ce ai in na huta, matsala guda ɗaya nake tsoro. In na huta, ka sa abin da zai faru? Zan huce. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki akan wannan dama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.